Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminan Juna kashi na 14. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna, littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda ke zuwar muku daga channel ɗin Mrs. J Moon Home tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana inda tun da ya sallama bakin ƙofar ɗakin nasa kafin ya kai ga shigowa gaban ta ya bugu. Rabon ta gan shi tun ran da ya shigo duba ta. Aikin bai samun zama kwana 2 sosai sakamakon shirye-shiryen fara aiki da kamfanin da suka ɗauke shi zai yi. Duk da haka, a rana idan ta samu kaɗan daga saƙonnin shi, ta samu guda biyar waɗanda da sun shigo take goge su cike da fargaba, don kowane lokaci wayar tana iya zuwa hannun Romana. Bugu da ƙari kuma ba ta buƙatar abin da zai ƙara ruruta marurun da take jinyarsa, take kuma fata da burin ya koma kamar yadda yake da. A nan ne muka tsaya. Mai sauraro, biyo ni cikin shirin domin jin ci gaban wannan labari. If ta yi har ya shigo ɗakin, hannun shi ɗauke da littafin Sunan Abu Dawud, da alama daga makaranta suka dawo. Sanda zuwa Rumana ta yi masa cike da kulawa da ya mayar mata da raddi shi ma. Tilasta danne zuciyarta ita ma ta yi masa ba tare da ta dube shi ba, gudun kada Ruman ta ɗarsa wani abu. Duk yadda ya so ya kalli ƙwayar idonta, kamar ta sani ta ƙi bashi dama, don babu shakka ya yi missing ɗinta fiye da yadda ya zata. Bai kuma fahimci hakan ba sai da ya ganta a yanzu. Tana sanye da doguwar riga amma buba wadda aka ɗinka daidai jikinta. Kanta babu ɗan kwali sai kitso ƙwaya biyu da ya bayyana wanda ya zuba kafaɗarta ta hagu da dama. Angel, a kawo min abinci. Ya yau ba ni ne girki ba, Sisi ce. Kaga ita ya kamata ka tambaya, ni ma yau na huta. Can ƙasa ransa ya ji daɗi amma bai nuna hakan ba. Sai ma ya juya ya fita yana cewa, ni dai a kawo min abinci, yunwa nake ji. Ba na son ɓata lokaci. Fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, don Allah Sisi ki amshe ni yau mana tun da ke kin gama naki karatun. Karatun test ni ma nake so na yi. Na san kuma yaran yana iya riƙe ni. Kai ta kaɗa ba tare da ta dube ta ba. A ba zan iya ba, ban gama warkewa ba ne ma. Rai ta ɓata sanin ta ce, haba Sisi, alfarma da zaki mun kawai? Oke, na gode, ta faɗa cikin nuna jin haushi. Ruman ta fi ƙarfin duk wata alfarma daga gare ta, don haka ta maza ta riƙe hannunta. Kai na bisa wuyana, wasa nake miki, yanzu zan cika umarninki yar uwa. Dariya suka saka baki ɗaya. Rehana ta cire hijabinta mai hannu ta zura ta fice, ta tsaya a tsakar gida ta haɗa masa abinci cikin basket na kaba da ake haɗa masa abinci, ta wuce gefensa. Zuciyarta na bugun uku uku. A yanzu kam jin Rayyan take tamkar wani dodo da ba ta ƙaunar haɗuwar inuwarsu guri guda, don ta tabbatar hakan ba zai taɓa haifar musu da ɗa mai ido ba. Waya ta same shi yana yi, bisa alamu da mai kamfani ɗin suke magana. Ta juya da niyyar ficewa, ya ɗauke wayar daga kunnensa kana ya mata umarnin ta tsaya. Kamar ta fice abinta, amma sai ta ga ya zama tilas ta tsaya, tunda ko banza Rayyan ba sa'anta ba ne. Ya kammala wayar shi tsaf ya kashe ta ya ajiye. Kafe ta yi da ido yana morewa kallon ta kafin daga bisani ya ce, me kuka dafa? Bata ce komai ba sai buɗe masa flask ɗin da ta yi. Kuskus ne da miyar kayan lambu da ya haɗa da cabbage, carrot, green beans, peas sai hanta a ciki. Girkin ya masa kasancewarsa mutum mai son ganyayyaki. Hakan yasa ba yarda ya ci abincin tsurarsa haka babu ganye a ciki. Zuba mun, ya sake bata umarni. Tana zuba abincin nan yana karantar ta, komai a nutse sannan a tsaftace. Sake ƙarfafawa kansa ƙwarin gwiwa yake ya ci gaba da yaƙin da ya fara, tabbas shi ya cancanci ya mallaki Raihana ba wani can daga waje ba. Ta gama zubawa ta miƙa masa ba tare da ya ce ba, ta je ta ciro masa lemo da ruwa don duk ta gama da wuri ta fice ta bashi guri. Ko bata sani ba ta san kallo yake ƙare mata. Tana shirin miƙewa ya ce, ina zuwa? Ɗaki, ta bashi amsa. Zauna, ina so mu yi magana. Kam ta tsaya kamar ba za ta zauna ba ɗin har sai da ya kuma maimaita. Tamkar ta fashe da kuka haka ta dinga cikin zuciyarta. Shi ko hakan daɗi ya masa, musamman lokacin da ya fara cin abinci. Taste ɗin ya fara ratsa shi. Yadda kike ta daban haka komai naki yake daban Raihata, ya faɗa yana kallon ta tare da limshi ido kamar mai jin barci. Da sauri ta ɗauke kai saboda wani yanayi da salon maganar tasa da kallon suka haifar mata lokaci guda. Ya salam, ta faɗa cikin zuciyarta tare da mai da kanta gefe guda. Wasu hawaye masu ɗumi suka gangaro mata. Abin da take ƙoƙarin dannewa ya taso har ya fi ƙarfinta. Ta soma jin tasirinsa kaɗan-kaɗan, wanda hakan ya sanya take jin ba zai yiwu ta ci gaba da zaman ba. Miƙewa ta yi tsaye har yau da ragowar hawaye kan fuskarta. Zan iya tafiya? Ban baki izini ba.
Sai da ya cinye abincin tas sannan ya dube ta. "Kina da test gobe ƙarfe 9. Idan kin fito ki jira ni, zan ajiye ki. Amma tare za mu fita da Rumana. Duka test ɗin namu lokaci ɗaya ne." Ta tara numfashin shi da sauri. "And so what?" Ya faɗa hankalinsa a kwance. "Ke da ita ɗin duka matsayin ku guda." Kai ta shiga girgizawa, ran ta ɓace. "Ba matsayin mu ɗaya ba. Ka daina faɗa, kuma ni ɗin ba zan jira ka ba. Zan tafi, Awal zai kai ni kamar yadda na saba." Zaman sa ya gyara sosai sannan ya dube da cikin ido. "Well, hakan zai yi kyau. Kin ga kenan zai dace da lokacin da zan sanarwa kowa muradina akan ki. Idan kin shirya hakan tun kafin ki gama natsuwa da tayin da na miki, fine, kina iya hakan. Kin ga komai ya zo min kenan a sauƙaƙe." Saura kaɗan numfashinta ya ɗauke. Ji ta kamar ma ya faɗa ɗin ne kowa ya ji. Sababbin hawaye suka silalo mata. Wai Rayyan wani irin mutum ne? Namiji ne jarumi da baya iya ɓoye abin da ke ransa. Mai jimiri da juriyar nema da samun duk abin da ya sanya a gabansa. Bata san a fili ta maganar ba sai da ta ji wannan amsar. Kasa ci gaba da zama ta yi. Ta tabbatar idan ta ci gaba da zaman zai iya fasa mata wani sashe na zuciyarta. Cikin sassarfa ta miƙe don ficewa a ɗakin. Tunani ya ziyarce ta cikin gajeren lokaci tun kafin ta kai ga barin falon. Shi ya sanya ta cin birki tare da tsayawa cak. Wani murmushi ya ƙwace mata, a nitse tamkar ba ita ba, ta juyo tana duban Rayyan, wanda ita ma shi take kallo. Ta samu hanyar yakice Rayyan cikin ruwan sanyi, ko da hakan shi zai dawwamar da tata zuciya cikin kewa da damuwa. Bai ɗauke ido daga kallonta ba kamar yadda ita ma bata ɗauke ba, wanda cikin ƙanƙanin lokaci kallon ya sake zama guba a gare su baki ɗaya. "Yaya Rayyan." "Yes," ya amsa yana jin daɗin yadda ta ambaci sunan nasa. "Ka ce min kana sona. Na tabbatar ka faɗa ne ba tare da dogon nazari kan me zai biyo baya. Idan haka kike tunani, mu je a haka ne. Go straight to the point." Ta kaɗa kanta cike da farin cikin samun mafita gare ta mafi sauƙi, wanda ta san Rayyan bai da mafitar ɗaya daga cikin abin da za ta gaya masa. Tilas kenan ya haƙura ya janye ƙudurinsa. Shin haƙarta za ta cimma ruwa kuwa? Mu je zuwa. "Yaya Rayyan, duk duniya ka fi kowa sanin alaƙar mu da Rumana. Ina son sanin yaya za ka yi da Rumana idan har za ka aure ni. Me za ka ce da Ummu da Abba? Yaya za ka yi da Amir? Idan kuma ni ɗin ba na son kafa, me kuma kake son na gaya wa duniya?" Murmushi sosai Rayyan ɗin ya dinga yi har ta saki baki tana kallon sa, sannan daga bisani ya tsaye da idon shi a kanta. "Rehana, ke ya ce ta Ummu da Abba kamar yadda ni da Rumana muke 'ya'ya a gunsu. Ina mai tabbatarwa yadda suke farin ciki da tarayyata da Rumana haka za su yi yayin tarayyata da ke. Ke ma 'yarsu ce, renansu ce. Amir ko ina tunanin kin manta cewa ni na kawo shi, ni na haɗa shi da ke, ni na bashi ke. To a yanzu kuma na ce na fasa saboda na fi cancanta da ke. Haka nan ke kika fi cancanta da ni. Ba zan cuci kaina ba. Ina kallo a ɗauke ko a ƙwace abu mai kima da daraja daga hannuna ba. Hannun karɓa, hannun maidawa. Mutanen duniya kuwa magana aikinsu ce, walau ka yi mai kyau ko mummuna. Babu wanda ke iya musu ko da Allah. So ya rage ga kai ɗan adam, ka yi kawai abin da ya dace a lokacin da ya dace. Ka toshe kunnuwanka daga dukkan wasu ƙananan maganganu ko gutsiri tsuma ta mutane." Ya shiru yana sake kallonta tare da mai da numfashi. Wannan karan cikin sanyi da natsuwa ya ce da ita, "Raihana, na ci miki ba na son Rumana? Ko na gaya miki na fasa auren Rumana? Kin mance na gaya miki cewa ni Rayyan mijin mace huɗu ne? Bayan ke da Rumana ina da ikon sake auren wasu matan har guda biyu." Ya ƙara shi magana cikin sigar tambaya. Ita ma nata idanun na kan shi, wani abu mai kama da kishi ta ji ya tokare mata wuya, sai ta ji hawaye na son balle mata. Inda ta yi namijin ƙoƙarin maida shi, kai ta shiga kaɗawa. Babu shakka Rayyan ya wuce duk tunaninta. Ya yi nisa wanda ya sanya baya so baya ko waiwaye bari ya ji kira. Matsowa ya sake yi sosai gabanta har tana jiyo hucin ƙamshin turarensa. Ya narkar da idanunsa cikin nata. Tare da yin ƙas da zazzakar muryarsa ya sake kiran sunanta, kira da ya haddasa tashin duk wata tsiga ta jikinta. "Ina son ki Raihana, ina jin wani irin so na daban kuma na musamman tattare da ke, irin wanda ban taɓa jin irin nau'insa ba Raiha. Ki bani dama don Allah, ki bani damar da zan mallake ku ke da Rumana baki ɗaya. In zaunar da ku ƙarƙashin inuwa ta, in ba ku kulawa bisa adalci da amana. Ki bani dama in sanar da Rumana da kaina. Na tabbatar da cewa yawan ƙaunar da take miki ba za ta bata damar da za ta bijirewa zaman ku tare ba. Rehana, na tabbatar da cewa shakku kike cikin son da nake miki.
Saboda kina ganin Rumana na fara so, da Rumana nake soyayya, da ita aka sanya mana rana. Raihana, ban taɓa zato zan tsinci zuciyata cikin irin soyayya da take miki a yanzu ba. Komai namu, Raihana, iri ɗaya ne. Ra'ayinmu, halayenmu da zaɓinmu duk sun zo ɗaya. Me zai hana ki ba wa zukatanmu damar da za su rayu tare, su more wa dacin da suka yi da juna? A hankali ta ware idonta a kansa wanda suka yi jazur, wanda a da suke alamshe. Tana dab da gazawa kan yadda yake dafa ta da kalamansa. Ta kusa gaza jurewa ne. Tana jin idan ta ba shi dama ta hanyar ci gaba da sauraronsa, zuciyarta ba za ta iya ɗaukar nauyin kalamansa ba. Zai maida ta ne ruwa tsindin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ruwan da ba ta fatan ya taɓa ta ko kaɗan, don ta riga ta sani babu ta yadda za a yi tana cikin hankalinta ta iya haɗa inuwar aure guda ƙarƙashin jagorancin namiji guda ita da sisinta, muddin ranta kuwa. Kai ta sake kaɗawa a sanyaye, dab take da sake sakin wani kukan. Ka yi mana adalci ya Rayyan, ka yi wa kanka adalci. Ke ma ki wa kanki adalci Rihana, kanki ya kamata ki fara yi wa adalci kafin kowa. Ya faɗa cikin alamu da suke nuna cewa ya fita daga hanyar lallashi ya fara hasala. Ko kin san tunda muka fara wannan maganar har yau baki taɓa buɗe baki kin ce ba na son ka ba Rayyan? Zuciyata ba ta son ka, don haka ba zan iya auren ka ba. Magana ɗaya kike, Rumana, Rumana, Rumana dai. Ke ba mutum bace, Ruma ce kawai mutum? Ke baki da zuciya a gangar jikinki? Rumana ɗaya ke da zuciya? Idanunta da suka ƙara girma ta sake warewa a kansa. Zuciyarta na wani irin bugu tamkar mai shirin yin tsalle. Ta yo waje cikin wata iriyar sarƙaƙiyar murya ta ce, don me ba zan kira Rumana ba? Don me ba zan kira ‘yar uwata ba? ‘Yar uwata mai son farin ciki na. Idan shi cikin nata ya ce, "Ok, kin amincewa kanki kina son Rayyan? Rumana ce shamaki tsakanin soyayya ta da ke?" So take ta gaya mashi maganar kai tsaye ba tare da shayi ba, ta yadda za ta shige shi, amma ta san bata isa ta furta masa ba muddin idanun shi na cikin nata. Saboda haka ta janye ƙwayar idanunta sannan ta ce, ba na son Rayyan so na soyayya, ba na son ka ya Rayyan, so nake maka na ƴan uwantaka ba na soyayya ba. Sai kuma ta dawo da idan nata kansa. Kai ko da ina son ka Rayyan, na sadaukarwa da Rumana soyayyar, saboda har abada ba zan iya shiga tsakanin Rumana da farin cikinta ba. Ƙaunar da ke tsakanina da ita ta siya mata komai. Babu abin da ba zan iya sadaukar mata ba, ciki kuwa har da kai yaya Rayyan. Ta ƙarashe maganar hawaye na layi kan kuncinta, saboda wani irin ɗaci da ke tasowa daga ƙasan zuciyarta har ya zuwa saman harshenta. Na sadaukar da abin da bata taɓa son wani abu daban cikin rayuwarta kamar shi ba, abin da ta so shi tun tana mai tsitsiyarta, abin da ta so shi time ɗin bata san darajarsa ba, abin da ta so shi tun bata san wace ce ita ba. Ta so shi a lokacin da take tunanin tsoronsa take, ta so shi kuma a lokacin da take zaton shirme take, ta kuma so shi a lokacin da take zaton ‘yar uwarta take tayawa son shi. Idanunsa da suka koma launin ja kaɗai zaka kalla su gaya maka me yake wakana cikin zuciyarsa. Da yake namijin duniya ne, maimakon ta ga tsananin ɓacin ransa sai ta ga ya jingina da makarin kujerar da yake kai, sannan ya limshe idonsa. Siririn murmushi ke fita bisa fuskarsa. Shi kaɗai ya san azabar da yake fuskanta cikin zuciyarsa. So yake yi kulin kansa da kansa, bai son ya magana cikin halin da yake ciki. Kimanin minti 5 sannan ya ɗaga hannunsa, muryarsa can ƙasa ya ce, tashi ki tafi Raihana, tashi ki tafi. Izinin tafiyar take so ya bata, amma bata san me ya hana ta tashin ba. Maimakon haka sai ta cure guri guda, ta saki wani irin kuka mai ratsa zuciya. Ji take kamar ta fidda zuciyarta ta yi wurgi da ita, ko ta huta da jin abin da take ji din. Tana jin tamkar zuciyarta ba ta yi mata adalci ba da ta ci gaba da nacin Rayyan ɗin tsawon shekaru. Ta kasa mancewa da Rayyan. Sallamar Rumana cikin falon shi ya tsinke wa Rayhana duk wata jijiya ta jikinta. Ganin babu wanda ya amsa mata a cikinsu ya sanya ta yin mamaki. Rayyan da yana jingine jikin kujera idanunsa a rufe kamar mai bacci. Rayhana kuma na gefe guda kanta haɗe da gwiwa. Sai ta rasa gurin wa za ta nufa, wa kuma za ta tambayi me ke faruwa a tsakaninsu. Cikin sa'a Rayyan ɗin ya buɗe idanunsa, sai dai duban da ya mata ya mai da idanunsa ya rufe. Duka baya son ganin su a gabansa a halin da yake ciki yanzu. Ya yi tur da soyayya. Ashe da gaske babu abin da ke cikin ta face takura, kunci da raunana zukata. Da gaske dama babu farin ciki cikinta. Abin da ya hana shi kula ko son kowace mace kenan, saboda a gaban idanun shi soyayya ta dinga ɗiban karan mahaukaciya da abokan karatunsa. Har dariya yake musu ya ce su suka cusa kansu. Ya karkatar da hankalinsa kan idan ya dawo gida yana da matar da ke son sa, Zai aura, wato Rumana. Ashe ɗan adam bai gujewa jarabawarsa, baya kuma taɓa gujewa ƙaddararsa. Ganin haka ya sanya ta ƙara sa gaban Rehana tana dafa kanta. "Me ya same ku, Sisi?" Cikin muryar kuwa ta ce, "Kaina Rumana, kaina." "Ɗauke ta ku bar ɗakin nan, don nima ta goga man ciwon," ya faɗa still idanun shi suna rufe. "Dama ai kai ka gayyato mu," in ji Rumana tana taimakawa Rehana suka fice daga ɗakin, tana mata sani da jimamin dawowar ciwon kan tare da gaya mata ta bar kukan mana. Ta rasa wani raki Rehana ta koyo da take yi wa ciwon kai kuka haka. Tausayinsu ne duka su ukun ya kama ta. Tabbas dukkansu suna cikin jarabawa. So shi kam duk yadda ka so guje masa, sai dai idan bai kama ka ko ya kama ka ɗin ba. Idanunta ta rufe bayan ta sha Panadol guda biyu da Rumana ta bata, tana mai bawa kanta ƙwarin gwiwa. Tana ji a ranta cewa ya kamata ta zama jaruma. Bai kamata ba ta ci gaba da kukan da babu mafita ba. Bai kamata ta bari damuwa ta ruguza rayuwarta ba. Abu mafi muhimmanci, gab suke da fara jarabawar da daga ita za su tafi aji na gaba. Idan har ta ci gaba da dawwamar wa ranta damuwa, to babu shakka za ta samu faɗuwa ne. Za ta yi biyu babu, babu wan babu ƙanan. Ganin ta rufe ido ya sanya Ruman tafiya gadonta ta kintsa, ita ma ta kwanta. Ga zatanta bacci ne ya ɗauki Rehana. Abin da bata sani ba shine ko kaɗan babu alamun bacci tattare da ita, ko marmarin yin sama ba ta yi. Ganin yadda dare ya nutsa ba bacci babu alamunsa ya sanya ta miƙewa. Tunawa ta yi da ayar nan da Allah yake cewa, "Ku saurara, da ambaton Allah kawai zukata ke samun natsuwa." Toilet ta shiga ta daddafe ta ɗaura alwala, sannan ta fito da shimfiɗa abin sallah. Ba za ta iya tsayuwar sallah ba saboda jiri-jiri take ji, saboda haka ta fidda Ƙur'ani cikin ma'ajiyar littafansu ta so makaranta can ƙasa yadda ba za ta tashi Rumana ba. Tana yi tana sharar hawaye har sai ta ji ta gaji, zuciyarta ta yi sanyi sosai, sannan ta rufe. Ta daɗe sosai tana addu'a har sai da bacci ya rinjayi idanunta, sannan ta kwanta. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.